Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Asiri ya tonu. An tona asirin shirye-shiryen da Wahabiya, Salafawa, 'yan Izala suke yi na ganin sun rushe ɗariƙa da 'yan ɗariƙa gaba ɗaya. Insha Allah ku biyo mu a wannan tasha yanzu ta tamu ta Tazkiya TV don jin irin wannan shirye-shirye da suke yi wanda asiri ya tonu, aka tona asiri, tare da mayar da zazzafan raddi zuwa ga Baffa Hotoro daga Sheikh Mujtaba Mai Barota. A yi sauraro lafiya.
A zazzafan raddi zuwa ga ɗaya daga cikin Wahabiyawa, ɗaya daga cikin karnukan Yahudawa, ɗaya daga cikin munafukan addini, ɗaya daga cikin yaran da aka turo domin rusa ɗariƙan sufaye, ɗariƙun sufaye, don rusa tafiya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Baffa Hotoro. Kamar yadda na sha gaya muku yadda Wahabiyawa suka ba da kwangila a yaƙi Shi'a, a ƙarar da Shi'a, kun ga yadda suka yi a Kaduna, wanda kuma shine hadafinsu in sun gama da 'yan Shi'a to su dawo kan sufaye almajirai Shehu Ahmad Tijani. Na gaya muku wannan a karatuttuka, shine hadafinsu. To yanzu za ku ji daga bakinsu shirin da suke da tsarin da suke yi, abin da yake ɓoye Allah ya tona musu asiri, sun fara fito da shi fili. Za ku ji yadda wannan ƙaramin bawahabiye Baffa Hotoro ya fito ya bayyana cewa ya sun ba mu shekara 5 mu sufaye za su ƙarar da mu a bayan ƙasa. To babban malamin ku wanda ya ƙirƙiro Izala shine Abubakar Gumi, yayi ya gaji, ya koma ga Allah, bai iya ma sufaye komai ba. Sama'ila Iblis shi ma yayi ya koma ga Allah, bai ma iya ma sufaye komai ba. Sannan babban malamin ku Muhammad Yusuf da ɗayan malamin ku Shekau, su ma sun ce za su yaƙi sufaye da Tijjaniya, su ma dai sun kasa tsinana uban komai, hakan nan suka bar a duniyan, ba su iya tsinana uban komai ga sufaye ba. To saboda haka Baffa Hotoro ka yi kaɗan, malaminka tsohon manafiki da ake kiran shi Mai Kwano ya yi kaɗan. Sannan babban malaminku na duniya wanda ake kira Rabi'u bin Hadi Umairul Madakali shi ma ya yi kaɗan. Ina ganin sai dai ka je ka ƙwaƙulo shi daga cikin kabari ya fito ya taya ku wannan jihadi na yaƙan sufaye, amma abin ya fi ƙarfinku. Mun san kwangila ce ka samo ta tun daga Sudan akan ka zo Najeriya, kuma wannan tafiya taku ba za ta yi tasiri ba, domin mun fi ƙarfinku, mun fi ƙarfin iyayenku. To saboda haka ‘yan uwa, zan sanya muku ku ji ƙarerakin da yake mana, zan warware kuma ƙarerakin da wannan baƙin ba wahabi Baffa Hotoro yake gabatarwa. Sannan kuma mu tabbatar musu da cewa a shirye muke, duk wanda ya ga zai iya ja da mu, ja da mu wallahi ja da Allah ne. Domin a cikin mu wa fina rijalun sabiquna wa indana yaqdabi khatmun habuhu kanzan mudar sama, wa fina rijalun sabiquna wa indana ayyimatu ilimin salihuna takarruma. Duk ta inda ka bullo hakan nan za mu iya da kai ko kai waye. Sufanci da ɗariƙa ta sufaye wallahi har duniya ta naɗe ba ku isa ku ja da ita ba. Hasali za ka ji suna wani gori cewa me yasa ɗakin Ka'aba baya hannun sufaye. Yaushe ne Wahabiyawa suka ansa ɗakin Ka'aba hannun sufaye? Tun bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗakin Ka'aba da Madinatul Munawwara yana hannun sufaye ne. Bayyanar su Abdul Wahab su ne suka yi ƙarfan ƙafa suka ƙwace ainihin ɗakin Ka'aba da kuma Madinar manzon Allah a hannun sufaye. Amma tun ƙarni na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu duk yana hannun sufaye har izuwa lokacin da Abdul Wahab ya bayyana. A nan ne kun san su ‘'yan ƙwacen addini ne, kuma su ‘'yan ƙwacen ainihin abin da ya shafa na masallaci ne. Wannan aiki na Wahabiyawa. To ku yi haƙuri, zan sanya muku ku ji abin da wannan ba Wahabi yake faɗa. Daga nan mu mai raddi, mu ƙaryata abin da yake faɗa, ku tabbatar da dama maƙaryata ne su. Baffa Hotoro maƙaryaci ne, malamin shi Sa'idu Mai Kwano maƙaryaci ne, malamin Sa'idu Mai Kwano kuma shine Rabi'u bin Hadi Umairul Madakali, babban tataccen baƙin maƙaryaci ne. Bari sanya muku ku ji, ku gani da idanunku, sai kuma mu bi shi da martani, mu bi shi kuma da cikakken raddi akan abin da ya shafi ilimi, ba irin nasu da suke jawo abu da ka da molanka, babu hujja ba komai, da molanka suke jawo abu babu hujja ba komai.
Bari sanya muku ku ji gashi.
Dan ɗariƙa ne, ɗan maulidi. Allah bai da komai, Allah zero ne over zero. Haka ya faɗa. Shirka da kafirci cikin waɗannan ɗariƙu, Allah subhanahu wataala kaɗai ya san iyakacin abin da suka rubuta. Kowa Allah ne, komai Allah ne, in ji Inyas. Maganar da wannan ɗan ɗariƙa ya
To kun ji ya ce wai kowa Allah ne, komai Allah ne, in ji Inyas, kuma ya ma Shehu Ibrahim ƙarya. Shehu Ibrahim wallahi al'azim bai taɓa cewa komai Allah ne kuma kowa Allah ba ne. Eh, za ka ji inda Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim wurin girmama Allah za ka ji yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu ala salawatul kamsi dari uhafizu. Amincin Allah ya tabbata a bisa manzon Allah ala salawatul kamsi, a bisa salloli guda biyar da hari uhafizu, tsawon zamani ina kiyayewa. Wa ake masalla? Allah. In shi Allah ne, wa zai masalla? To kaga wannan Shehu Ibrahim, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, ya ƙaryata ainihin wannan magana da wa'innan wahabiyawa suke faɗa a kan shi. Zaka ji yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu samiri kitabullahi fil laili taliya. Amincin Allah ya tabbata a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi da iyalan gidansa. Zaka ji yana samiri kitabullah, abin da ke hana ni bacci da daddare shine littafin Allah. An gane ko? Billaili taliya, da daddare zaka samu ina karatun Qur'ani. Idan Shehu Ibrahim Allah ne, wa zai karanta mu Qur'anin? Me zai yi da karatun Qur'ani? Wannan zaka ji Shehu Ibrahim yana gode ma Allah, yana kiran sunan Allah, yana cewa wa ashkuru rabbi laysa sirriya aqiran fa asgaru atba'i unila fana'a. Zaka ji yana cewa wa ashkuru rabbi, ina gode ma ubangijina. In Shehu Ibrahim Allah ne, ubangiji ne, wani ubangijin kuma zai koma yana gode ma? Zaka ji yana cewa laisa sirriya aqiran, sirri na ba wanda baya yaɗuwa ba ne, sirri na ba ainihin juya ba ne. Fa asgaru atba'i, ƙananan masu bi na hanya ta, oniru fana'a, sun samu fana'i, sun narke cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan Shehu Ibrahim ya ɗauki kanshi matsayin Allah, babu yadda za a yi ya rinƙa yin ibada. Za ka da cewa fa inna kibaran nasi bil laili shuguluhum ruku'un wa auradun taral kulla aklasa. Yace fa inna kibaran nasi, lalle manyan mazaje, bil laili shuguluhum, da daddare suke shagala, ruku'un wa auradun, zaka same su suna ruku'i, suna auradai, suna sallah, taral kulla aklasa. Da haka zaka kowane ɗaya daga cikin su ya samu ainihin tsarkin zuciya. To saboda haka Baffa Hotoro maƙaryaci ne kai, malaminka Umairu bin Hadi Almarkali maƙaryaci ne, Sa'idu mai kwanan bara maƙaryaci ne, kwangila ne kuka anso daga wurin Yahudawa ku zo ku yaƙi addinin Musulunci, domin kun taho akan addinin ku na Ibn Taymiyyah. Ku bar addinin Ibn Taymiyyah ya kuwa biya wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya sake ya mutu akan addinin Abdul Wahhab, duk wanda ya sake ya mutu akan addinin Ibn Taymiyyah, wallahi ko aljanna ta yi kwante ba zai shiga ba. Yayana Allah ya ƙara masa lafiya, tsohon shehun malamin nan da ya yaƙi ya ja daga da su ainihin Sama'ila Iblis na Jos, wanda ya yi gwagwarmaya da su Abubakar Gumi tun suna raye, wanda ya yi gwagwarmaya da dukkan wasu manya-manyan miyagun wahabiyawa, shine yayana Shek Salo mai ɓaro ta. Kwanakin ba kuma ta ba, daman na ce zan kawo shi ya ɗan yayyafa muku fiya-fiya, ya kuma ɗan yayyafa, ya faɗa ya ce wallahi duk inda kaga wani Kirista ko wani kafiri ko wani Bayahude ya ci mutuncin manzon Allah a duniya, wallahi tallahi wahabiyawa su suka koyar da shi. Sharrin wahabiyawa ya fi sharrin kidnappers, sharrin wahabiyawa ya fi sharrin annoba, sharrin wahabiyawa wallahi ya fi sharrin gobara, sharrin wahabiyawa wallahi tallahi ya fi sharrin shaiɗan, ya fi sharrin shaiɗan. Domin shaiɗan da kai isti'aza zai gudu ya baka, amma wahabiyanci kullum burinsu wahabiyawa su ja ku zuwa ga jahannama. Su burinsu su kai ku su rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su rena manzon Allah. Sannan in ban da shi ba Hotoro da kiki ne, jahili ne, kasir gumin jahili ne. Malamin su Ibnu Taymiya shine farkon wanda ya fara cewa komai Allah ne. Ka duba Bayanu Talbisul Jahmiya, shafi na 92 daidai, zaka ji inda Ibnu Taymiya ke cewa hawadisa la awwala laha, fararrun abubuwa ba su da farko, sun fara ne da Allah. Me ma'anan wannan kalman, wannan jumla? Kafirci ce, ma'ananta komai Allah ne.
Ibn Taymiyyah shine farkon ɗan haƙiƙa. Ibn Taymiyyah shine farkon wanda ya fara cewa komai Allah ne. Duk cikin littattafan Shehu Ibrahim kakaf ina ƙalubalantan ka ya kai ƙasir gumin manafiki ba Hotoro, ka kawo min inda Shehu Ibrahim ya ce ni Allah ne a zo a bauta mini. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. Shehu Ibrahim bawan Allah ne. Zaka ji shi ba shi da abin da yake so irin manzon Allah. Zaka ji yana zakartu Rasulallahi zikira talazzuzi bi shay'in siwa'ud dahara lam atalazzuzi. Zaka ji Barhama yana cewa zakartu Rasulallah, banda aiki sai ambatan manzon Allah. Zikira talazzuzin, ambato irin na jin daɗi, bi shay'in siwahu, wani abu wanda ba manzon Allah ba, addahara tsawon zamani, lam atalazzuzi, ba na jin daɗin wannan abun, annabi ne kayan daɗi na. Zaka ji yana cewa wahal samma gairul Mustafa wa jamalihi, wahal samma min hadin siwahu wa munqizi. Shin a can ko ina akwai wani bayin manzon Allah, akwai wani wanda ya kai kyawun annabi Muhammadu? Wahal samma min hadin, akwai wani mai shiryarwa siwahu wanda ba manzon Allah ba, wa munqizi, ran alkiyama wanda zai ƙwace ka a wurin Allah in ba annabi Muhammadu ba? To saboda haka lallai idan lababba hoto ka tabbata tataccen makaryaci, kai kana kawo magana ce babu hujja babu littafi, sai dai ka ce a cikin littafi kaza, me yasa baka karantawa? Ai sai ka karanta kamar yadda mu muke karantawa. Gashi ni na faɗa na ce Ibn Taymiyyah shine farkon ɗan haƙiƙa. Ibn Taymiyyah shine farkon wanda ya fara cewa komai Allah ne. Hawadisa la awwala laha, na faɗa littafi na faɗa shafi. Kai ko sai dai ka shararo ƙaryarka, kama Shehu Tijjani ƙarya, kama Shehu Ibrahim ƙarya, domin addinin Wahabiyanci an gina shi akan ƙarya, an gina shi akan rena Allah, an gina shi akan rena manzo Allah. Ku da kuka ce Allah yana zaune akan al'arshi daren damdam, har ma in yana dan so ya dan motsa zaka ji al'arshi yana kikiu kiu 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 kiu. Kun ji kuma Allah ji kai munafikai kafiran banza zindiƙai wahabiyawa. Wallahi tallahi idan kaga wahabiyawa za su shiga aljanna to wallahi shedan zai shiga ran alkiyama. Idan dai almajiran Ibn Taymiyyah za su shiga aljanna, wallahi tallahi shedan ma zai shiga. In dai kaga alwa majiran Abdul Wahhab, wanda Abdul Wahhab yake cewa asaya khairun min Muhammadin, sandata tafi annabi Muhammad alkhairi, sandata. La'natullahi alayka ya Abdul Wahhab wa azabullahi alayka ya Ibn Taymiyyah al-Harrani. Amincin Allah ya tabbata abu Maulana Sahibul Faida, bala'i da masifa, balbalin bala'i ya tabbata akan wahabiyawa, musamman wannan mugun bakin algungumin shaidanin malami da ya kawo mana wahabiyanci duniya, shine Abdul Wahhab. Allah ka ninka mai azaba akan azaba, Allah ka ninka azabanka akan Ibn Taymiyyah, azaba akan azaba, domin maƙiya Annabi Muhammad ne, maƙiya Annabi Muhammad ne. Saboda haka wallahi tallahi Shehu Ibrahim Inyas yana cewa wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahuna. Ni barhamu wallahi buri na an kama hannun al'umma an kai su hadaran manzon Allah, in nuna musu Allah. Zaka ji ma yana cewa aya nasu khallul hazala, ya ku mutane ku bar kace nace, ku bar surutu, ku bar maganan banza, ku bar wasa, ku bar wargi, waqafu Muhammadan, ku nufi annabi Muhammadu. Wannan ita ce koyewar Shehu Ibrahim. Wa illa tarauniyar dahara, in ba haka ba, in ba wannan hanyar annabin kuka bi ba, za ku same ni tsawon zamani jadda bara'i, zan ce babu ni babu ku, ba ni ba ku, in ba ku bi annabi ba. To ka ji yadda Shehu Ibrahim ke koyar da mu mu bi annabi. Amma da yake ku maƙaryata ne, maha'intan addini, kuna so ku ga kun kore ma Shehu Ibrahim jama'a, kuke ɗaukan ƙarya kuke sa ɗaurawa a kansa. To saboda haka wallahi tallahi wannan abin da Baffa Hotoro ya faɗa ƙarya ya ma Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim bai taɓa cewa komai Allah ba ne, kuma a cikin littafin babu aƙidar komai Allah. Kuma duk abin da na gaya muku wallahi tallahi wahabiyawa suka faɗa, ni mai ɓarota, ni ne maganin ku, ni ne daidai da ku. Wallahi tallahi kun shiga uku tunda kuka bari na hauro social media. Wahabiya wallahi na sa ku a gaba kenan, kun shiga uku. Matakar ina numfashi wallahi tallahi ba za ku yi magana akan shehunnanmu da ɗariƙar mu ku shara da ƙarya da ɗan guntun ilimin ku, wallahi face sai na zo na ragargaje ku, na markaɗe ku, na bi ta kanku, na wuce kuma da hujja bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Sannan abin da nake so na gaya muku shine, ya kuwa biyawa, kwakwalwar ku bata wuce kwakwalwar kifi ba. Ta yaya za ka iya fahimtan kai da kake firamare, ya za ka iya fahimtan karatun yan high institution, ya za ka iya fahimtan karatun profesoshi? Sufaye fa tamkal profesoshi ne. Za ka ji malamin ka kai Baffa Hotoro da ƙiƙi jahili, bari ka ji abin da malamin ka yake faɗa akan irin maganganun su Shehu Ibrahim. Ibn Taymiyyah al-Harrani yana faɗa, yana cewa wa fi kalami ahli tasawufi, a cikin maganganun sufaye, Ibaratun muhimatun, akwai maganan da in ka ji za ta ɗimotar da kai. Wa muhishatun ahyanan, wani lokacin za ta rikirkitar da kai fi zahiriha, a zahirinta. Sai ce lakin ta hamilu wajahan sahiha, sai dai maganan takan ɗauki fuska ingantacciya ne, kai ne dai baka gane ba. Sai Ibn Taymiyya ya ce faminal insafi, yana daga adalci in ka ji sufaye sun yi magana, kar ka ɗauka ka fassara da ɗan guntun larabcinka. Sai ce an tuhumala alal wajhi sahihi, ka ɗauki fuska mafi inganci kama maganan fassara mafi inganci, ba fassaran gatari ba. Na gaya muku duk abin da duk littafin da kuka ɗauka inda sufaye ne, sai dai ni mai ɓaro ta ban gani ba. Idan littafin maganan ta inganta ta malamanmu ne, to zan zo in karanta muku ba da larabcin da ku kuka fahimta ba, abin da muke nufi na ma jama'a bayani. Kuma kun ga ina yi. So nawa nake gyara wa Musa Asadus Sunnah in ya ɗauki diwani ya karanta ya fassara da larabcin shi na firamare, in zo in gaya mai ga abin da ake nufi. Bai taɓa kira na yayi tahaddi ya ce abin da na faɗa ba daidai ba ne. To haka kazalika dukkan ku in dai maganan ta Shehu Tijjani ce ko ta Shehu Ibrahim ba wanda kuka kago kuka yi musu ƙarya ba ne, to insha Allah tana rubuce, in kun karanta ni kuma zan zo in muku bayanin me ake nufi da wannan magana. Zan zo zan gaya muku me ake nufi da wannan maganan. Wahabiyawa, zan zo zan gaya muku me ake nufi da wannan magana, me ake nufi da wannan magana, in Allah ya yarda zan zo zan gaya muku. To saboda haka lallai ilalla zan sanya muku shi wannan tataccen maƙaryaci, kuma lallai Shehu Ibrahim da kanshi zai ƙaryata abin da shi Baffa Hotoro yake faɗa. In aka ce mutum ya aikata abin ya zo ce ni ba na aikata, kaga ai magana ta kare ko? To bari ku ji Shehu Ibrahim da kanshi zai ƙaryata maganar Shehu a Baffa Hotoro a cikin littafin namu. Saboda ku ci gaba da sauraron wannan bata da wannan ƙarya daga bakin wannan Bayahude maƙaryaci maha'incin addini Baffa Hotoro, da shi da malaminsa Sa'idu Mai Kano da kuma malaminsa Rabi'u bin Haidi Umairul Madakali.
Da wannan ɗan ɗariƙa ya faɗa, haka shehunan suka rubuta cikin littafi. Haka Shehu Ahmadu Tijjani ya rubuta cikin wannan littafi juz'i na 2 shafi na 79. Allah zero ne, Allah bai da komai, shehunnai ake roƙa koma bayan Allah. Da haka wasu mutane suna ganin ana magana ne kan ɗariƙun nan bisa ga zalunci, ɗariƙun nan suna son manzon Allah, suna maulidi, suna istighfari. A'a, kai ne baka san ɗariƙu. Ɗalibin al'umma an ce musu ɗariƙu ko ɗariƙa shine istighfari da salatin annabi da hailala. To insha Allahu azza wa jalla, da taimakon Allah, da ƙarfin Allah, da iyawar Allah, shekara 5 ni nake bawa wannan shirkar a Afirka gaba ɗaya. Insha Allah ta'ala. A gurguje abin da ya rage bai fi minti 9 ba, dan da na taso an ce minti 10.
To kun ji Baffa Hotoro ya ce shekara 5 yake bamu, za su karar da mu kenan. Mun ga muku 'yan ta'adda ne za su yaƙe mu, to ba za ku yi wannan ƙarfin ba. Ka sani Baffa Hotoro, mu ne majority a Afirka, mun fi wahabiyawa yawa, wallahi mun fi ƙarfin ku. Ni ina muku gori Baffa Hotoro, idan ka isa daular musulunci da take Afirka ka kawo mun ƙwaya ɗaya wanda wahabiyawa suka gina. Wallahi duka sufaye suka kawo daular musulunci Afirka. Duk daular musulunci, Sheikh Usman bin Fodi ya yaƙi da musulunci, menene shi? Sufi ne ɗan Ƙadiriya. Sheikh Umar Futi, arewa maso gabas, Sheikh Umar Futi sufi ne, batijja ne, ɗan ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani, ya yi yaƙi ya kafa daular musulunci a Afirka. Da Allah ka kawo mana daula ƙwaya ɗaya wanda wahabiyawa suka kafa a Afirka na musulunci. Wallahi tallahi billahi babu. Duk wata daular musulunci da kaga an kafa ta ta gaba ana musulunci, sufaye ne, sufaye suka kawo. To kai Baffa Hotoro ko Rabi'u bin Hadi Umairul Madakali zai fito daga kabari, wallahi bai isa ya zo ya ainihin ba da shekara 5 ya karar da mu sufaye ba. Na gaya muku shine hadafin su. Yanzu suna nan suna shirya ya za a yaƙi 'yan shi'a. Ya ku 'yan shi'a, ku zama masu hankali, ku zama masu hankali. Akwai free religion, kowace ƙasa an ba kowa daman yi addinin da ya ga dama. Ku zama masu hankali ya ku 'yan shi'a, ku zama masu haɗin kai. Kun ga dai yadda wannan wahabiyawa suke sawa a yaƙe ku, musamman a nan Kaduna, yadda aka yaƙe ku wahabiyawa, tunda ku 'yan shi'a ta wani ɓangaren ba ku da kishi, 'yan shi'a ba ku da kishi. Wai sai ga ɗan shi'a na zuwa sallah masallacin wahabiyawa, wai ana neman haɗin kai. Ya za ka haɗa kai da maƙiyinka? Kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma. 'Yan shi'a ku daina zuwa sallah masallacin wahabiyawa, ba sa son ku. In suka samu ainihin dama akan ku, la yarqubu fikum illa wala zimma.
Ba za su kiyaye dangantaka tsakaninku ko alkawari ba, wallahi kashe ku za su yi. Da idanuna a nan garin Kaduna, Wahabiyawa a nan Kinkinau suna bi gida gida suna samun 'yan Shi'a suna kashewa. Wahabiyawa fitina ne, fitina ku tafi fitinan wutar jahannama. Fitinar Wahabiyawa ta fi fitinan gobara, fitinar Wahabiyawa ta fi fitinan shedan. 'Yan Shi'a, ku barranta da su, ku daina haɗa kai da Wahabiyawa, ba sa son ku, ba sa ƙaunar ku 'yan Shi'a. Ku cire zancen maganan wai wahada, a samu haɗin kai, Wahabiyawa ba za su taɓa haɗa kai da ku ba. Burinsu su yaƙe ku, su kashe ku, bacin kuma addini ya ba ku daman ku yi ainihin addinin ku ya ku 'yan Shi'a. In kun ga dama duk yadda za ku yi addinin ku ku yi, ba wanda ya isa ya hana ku. Amma gashi yau Wahabiyawa sun sa a yaƙe ku, ku kuma da yake ba ku da kishi, ba ku da experience, ku yi haƙuri, haushi kuke bani 'yan Shi'a ta hanyar haɗa kai da Wahabiyawa. Dole ne mu faɗa muku gaskiya, dole ne mu faɗakar da ku, dole ne ku bar mu'amala da Wahabiyawa, ba sa son ku wallahi a zahiri, kuma kun sani ba sa son ku. Allah kai can mutumin da zai tashi ya tafi wajen maƙiyin shi, ai ko annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika minal adu, Allah ina neman tsari daga maƙiyi, ina neman tsari daga maƙiyi, mutumin da yake kinka haka zaka je kana makale mai. To kun ji su Baffa Hotoro sun ce wai sun ba mu shekara 5 za su karar da mu. Baffa Hotoro, ko babanka albarka. Baffa Hotoro, ko malaminka Rabi'u bin Hadi Umairul Madakali ya taso daga kabari ba zai iya karar da mu sufaye ba. Baffa Hotoro, ko Sa'idu mai kwanan bara, babban manafikin addini, babban bakin Bayahude, Rabi'u bin Sa'idu mai kwano bai isa ya karar da mu ba. Ballantana kai karan kaɗa miya wanda ni na tashi na je na same ka har gidanka ba tare da na shirya muƙabala da kai ba, ba tare da na je da kowane littafi ba, na gagare ka, ina kuma ga malaman sufaye. Ni ɗinnan mai ɓaro ta a cikin malaman sufaye, ni ɗan ƙaramin almajiri ne, takalmi ne a ƙarƙashin su. Amma a cikin Wahabiyawa ni gingire man ɗirkeken ƙatoton shehu ne. Wallahi al'azimu babu wani ba wahabiya da zamu zo na tare da shi sai na mai kace kace in za a yi magana akan abin da ya shafi aqidar ku, ɓatacciyar aqida, aqidar komai Allah. Saboda haka kun ji yayi magana ya ce wai Shehu Ibrahim su ana cewa ɗariƙar Shehu Tijjani zikirin Allah da salatin Annabi ƙarya ne, aƙida ce ɓatacciya. To bari in karanta muku abin da Shehu Ibrahim yake faɗa akan mecece ɗariƙar tamu, a cikin ɗariƙar mu menene ake yi, menene ɗariƙar tamu, bari in karanta muku. Jahili Baffa Hotoro, ka tafi cikin littafin Shehu Ibrahim mai suna mana diwani, ka tafi cikin Manasiku Alil Widadi diwani na 5, ka je zaka ji inda Shehu Ibrahim yake cewa fama fihi wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin aqulu na'am wurdi lin naili safa'i. Barhama yace idan ka tambaye ni, wa in qulta, in ka tambaye ni, hal zal wirdu, wannan wurdin da muke da dariƙa nahju Muhammadin, hanyar Annabi Muhammad ne, aqulu na'am, ni Barhama zan ce maka eh, wurdi li naili safa'i, wannan wurdi da muke yi wurdi ne na samun tsarkin zuciya. Ka ji ko? In ka shiga ɗariƙar Shehu Tijjani za ka samu ƙarfin tsarkin zuciya. Sai Barhama Abdulzati ya ce fama famal wurdi illa zikiru lillahi wa da wallahi wurdin ɗariƙa ba komai bane illa ambatan Allah shi kaɗai. Wurdin ɗariƙan Shehu Tijjani ba komai bane, in ji Shehu Ibrahim Inyas a cikin littafin sa Diwani ya ce illa zikiru lillahi wahdahu, face ambatan Allah shi kaɗai. Tusalli alal muqtari, sannan a koya maka salati a bisa manzon Allah, a ce kai ta salati ga annabi. Kaira wara'i, mafi alkhairin abin aunawa, mafi alkhairin abin gani, mafi alkhairin abin girmamawa. Sai Shehu Ibrahim ya ce fa ma fi zikiru shaiki, a cikin wannan wurdi na ɗariƙa babu ambaton wani. Ba yadda ake ba da umarni a ce a zauna a ambace wani a cikin ɗariƙa Shehu Tijjani, ba a haka. Fa ma fi zikiru shi au zikiru gairi, ko ambaton wani abu na daban. Istighfari dai kamar yadda suka ƙaryata salatin Annabi la ilaha illallah, ɗariƙar Shehu Tijjani in ka shiga da safe za a ce ka istighfari 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100. Gashi kai ka ce ai ba haka bane, ga Shehu Ibrahim na tabbatar mana haka ne. Nawa za a ɗauka, naka ko na Shehu? Kai ka ce ba wannan bane ɗariƙa, Shehu Ibrahim kuma ya ce a'a, wannan ita ce ɗariƙan. Fa ma fihi zikiru shaiki, babu ambatan wani shehu a cikin ɗariƙa, au zikiru gairihi, ko ambatan wani shehu. Fawurdi, Shehu ya ce wannan wurin da kake gani lida'il abdi, ga rashin lafiyan bawa, ma'ana in kana da ciwon zuciya na manafinci, na hassada, na ƙiyayya, na zalunci.
Dawa'ul abdi lida'il abdi ainu dawa'i, ainihin magani ne. In ka shigo ɗariƙar Shehu Tijjani zuciyarka za ta yi fes. To ka ji fa yadda abin yake. Ƙaton azzalimi, kana ma Shehu Ibrahim ƙarya, bacin shi ga Shehu Ibrahim ya ƙaryata ka, ga Shehu Ibrahim ya ƙaryata ka. Saboda haka lallai lallai ya ku al'ummar duniya, ku daina ruɗuwa ga wa'innan wahabiyawan. Bu turo su aka yi wai su yaƙe mu, ko ba za ku iya ba. Ba za ku iya yaƙan mu da makami ba, ba za ku iya yaƙan mu da hujja ba. Mun fi ku yawa, sufaye sun fi wanda ba sufaye ba yawa. Sannan mun fi ku karatu, mun fi ku ilimi. Addinin ma a hannunmu kuka koya, addinin ma malaman ku a hannunmu suka koya. To me za ku zo mana da shi? Burin ku Yahudawa sun ba ku saƙo ku zo ku rusa mu ko? To wallahi ƙarya ku. Saudiyan ma yanzu ta gane, dan yanzu da 'ya'yan Shehu take yi. Yanzu Saudiya ma ta gano cewa mu ne na Allah, ta aje ku a gefe, ta jawo ɗan Shehu Ibrahim Inyas, shine shugaban Rabitatul Alamin Islami na Afirka. Sannan ta jawo Alhaji Ibrahim ɗan Shehu Ɗahiru Bauchi, ta ce ta bashi shugaban Rabitatul Islami na Najeriya. Saudiya ta gana manafakai ne ku, ‘'yan ta'adda ne ku, ‘yan da tarzoma ne ku, Baffa Hotoro. Ta gane ku ne ‘yan Boko Haram. Ta gane ku ne waɗanda ba sa ganin girman malamansu, ba sa ganin girman na gaba da su. Yanzu kai Baffa Hotoro, kai mai da'awa ne, a cikin malaman naku ma wa ka bari? Ka zagi Albanin, ka zagi Jafar, ka zagi Dr. Idris saboda baka da kunya, kuma ka tashi kaje. Ni wallahi ranar abun kunya mai bani. Wai Dr. Idris ya yi taɓar gaza, ya taɓa janibin Annabi, kuma ka tashi kaje kana bashi kariya. Bayan ka gama zage shi taska ce in ana neman ƙaton jahili a nemo lamba ɗaya a duniya, a je a nemo malamin ka Dr. Idrisu. Ka gama zage shi kuma ka tafi wurinsa. Kai wallahi wahabiya ba ku da ladabi, babu tarbiyya a cikin tafiyar wahabiya, ba tarbiyya kwata-kwata. Gurɓatacciyar aƙida ta wahabiyanci, ta yahudanci, ita ta rene ku. Ba kwa ganin girman na gaba, ba kwa ganin girman na gaba da ku wahabiyawa. Wallahi kun yi asara, mun ta tona muku asiri kenan, maƙiya manzon Allah, 'yan kungilan Yahudawa. Mun fi ƙarfin ku wallahi, mun fi ƙarfin ku wallahi, mun fi ƙarfin ku wallahi tallahi, mun fi ƙarfin ku, ba yadda za ku yi da mu. Sannan yan uwa, kamar yadda na gaya muku, dan Allah duk wanda ya samu wani bidiyo wanda wahabiyawa suke ma Shehu Tijjani ƙarya, ko suke ɗauko wani abu a cikin littattafan sufaye suke cewa sun faɗa su mai fassaran gatari ko su yi ƙarya, ku turo mun, ni mai ɓaro ta zan warware muku. Ko kuma idan ka isa, ko kai waye, in dai ka isa kana ɗaya daga cikin wahabiya wannan da suke a social media, to ka neme ni. Duk wani baiti da ka sani a cikin littattafanmu da kuma wani magana a cikin Jawahirul Ma'ani, ko a cikin Addurratul Kharida, ko a cikin Ifadatul Ahmadiyya, ko a cikin Yaqutatul Farida, a cikin littattafan nan, ko a cikin diwani, ko a cikin Ruhul Adabi, ko a cikin Kashiful Ilbas, ko a cikin duk littattafan da ka sani namu dai wanda shi wani suka rubuta, wallahi ka bugo ka yi tambaya, ka bugo a baka ilimi, Yahudawa, Wahabiyawa. To saboda haka bari in ƙara sa muku ku ji abin da wannan makaracin yake faɗa, sai in kankare shirin.
Don haka ba fita zami daga karatun da malam yayi ba, inda malam yayi karatun nan nan ne kawai za mu yi ribas mu koma farko. Lokacin da mala'ika Jibrilu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akhbirni anil islam ya Muhammad, haka ya ce sallallahu alaihi wasallama, akhbirni anil islam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sannan sai ya ce wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Abu na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara ambatawa shine aqida, aqida, aqida. Shi yasa idan ka ji malamai kullun suna maganar aqida, aqida, tauhidi, tauhidi, sun fahimci wannan hadisin ne na manzon Allah sallallahu.
Ka ji da kiki mu sufaye, ka gaya mana tauhidi, ka gaya mana tauhidi, ko ka gaya mana Shehu Ibrahim tauhidi? Ka je littafin Shehu Ibrahim Ruhul Adab, malam, ka ji asalin tauhidi, ka ji yadda asalin tauhidi. Saboda tsabagen tauhidin Shehu Ibrahim, ka duba cikin diwani cewa yake iza kanatul aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yusirru wa ma yubki. Kaddara in dai daga Allah take, mai kyau ko mara kyau ta same mu, inji Barhamu, fasiyanu indi daidai ne a wurin mu, ma yusirru abin da ke faranta rai, wa ma yubki da abin da ke sanya kuka. Wannan ba tauhidi ba ne? Ka gaya mana tauhidi, ka gaya ma Shehu Ibrahim tauhidi, jahili. Iza kanatul aqdaru, idan kaddara ce, min malikil mulki, Daga mamallakin mulki Allah kenan, ta zo ta same mu, fasiyanu indi, daidai ne a wurin mu, ma sirru abin da ke faranta rai, wa ma yubki, da abin da ke sa kuka. Kaga ya mana tauhidi. Ana magana tauhidi, ku kun san tauhidi? Allah da kuka ce yana kan al'arshi, in ya zauna ma al'arshin na kikiu kiu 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 kiu, haka kuka faɗa fa, saboda tsabagen rashin sanin Allah. Wanda in ana maganar tauhidi zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa la tata'allamanna idza ra'aita izayatal khalqi liza kulikta ajra al aza minhum liyalla tarkana ilayhim ballil ilahi farkana. La tata'allamanna, kada ka jira daɗi, idza ra'aita, idan ka ga izayatal khalqi, cutarwa halitta, liza khulikta, ai dan haka aka halicce ka, ajral aza minhum, Allah ne ya gudanar da cutarwa, minhum, daga gare su, liyalla tarkana ilayhi, amma in kaga wani halitta fa ya cutar da kai, kakka karkata zuwa ga halittar, ballil ilahi farkana, ka koma ga Allah kace ai wannan abin Allah ne kaddara zai same ni. Kaga ya mana tauhidi. Wannan fa Shehu Ibrahim ne yake bayani fa akan tauhidi. Shi Shehu Ibrahim da yake cewa iza ra'aita mazharal jamali la ta daga warda mazharal jalali. Idan ka ga bayyanan jamala, kana cikin kwanciyar hankali, kana samun kuɗi, kana cikin farin ciki, la ta daga warda mazharar jalali, ran da talauci da musiba ya faɗo maka ya same ka, nan ma kada ka ji zafi, ka kaddara daga Allah ne. Ka ga ya mana tauhidi, jahilin banza. Mu a ga ya mana kadai ta Allah. Shehu Ibrahim da yake cewa, Shehu Ibrahim da yake cewa fa inna zal khalqa ibadullah fala tadir aki ibadallah. Duk halitta da ka ganta bayin Allah ne, kada ka cutar da su ya kai bawan Allah. Da yake nuna maka girman Allah. Ka gaya mana tauhidi. Ka gaya mana tauhidi, ƙaramin ba wahabiye. Kar jalla an yi utaba fi ma azda. Allah ya ainihin girmama a zargi. Fa kullu zamin amril ilahi yuzda kar jalla an yi utaba fi ma azda. Duk abin da gani ya faru, in ji Barhama, min amril ilahi yuzda, Allah ne ya zartar da shi. Kar jalla an yi utaba fi ma azda. Allah ya girmama a zarge shi akan abin da Allah ya zartar. Ka gaya mana tauhidi. Ana maganar tauhidi, ka zo wajen malaman sufaye, za mu gaya maka tauhidi, mu gaya maka kadaita Allah, mu gaya maka yadda Allah yake. Wanda ku sanin Allah ku bai wuce sanin Allah arna ba, bai wuce sanin Allah kafirai ba. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Aina Allah? Fi sama. Yanzu zaka samu arni ka ce mai ina Allah, ya ce yana sama. Irin sanin Allah ku ɗaya da arna, ba bambanci. Duk wa wahabiya irin sanin Allah shi ɗaya da arni wallahi. A haka ne kuka san Allah, jahilai, jahilai kawai. Saboda ni maganin ku ne wallahi, mai ɓaro ta, ni maganin ku ne. Wahabiyawa kun shiga uku a hannuna, kun shiga uku. To menene? Ruwan hujja ke damun su, ruwan hujja ke damun su. Dr. Idris da ya ji hujja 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 ba, yanzu kaga hatta a masu comment ga sunan ba su da aiki saboda hujja ta kare musu, sai dai sai wai mahaukaci, mahaukaci. Damun annabi ma an ce mai ko wa iya kadul lazina kafaru la yazlunaka bi absar lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnuna. Lokacin da mushrikan Makka suka rasa yadda za su yi da annabi, ƙarshe ko suka ce mai mahaukaci. Dr. Idris ba haka yake ce bai mahaukaci, saboda ya ji ruwan hujja, ya ji ruwan hujja. Mai gemu a makogwaro shi mahaukaci. To gashi sun koya ma ɗaliban su saboda ba ku da hujja. Da in ina magana rubutu za ku yi, ku rubuta hujja, ba ku rinka ɗaukan abin da malaman ku suka koya muku ba. Suka koya muku ba. In kun ji ruwan hujja ne babu yadda za ku yi. Jahilan banza, jahilan wabi, haka za ku mutu wallahi tallahi. Ba za mu bar ku ba, ba za mu bar ku ba ya ku wahabiya. Kun shiga uku a hannunmu wallahi, kun shiga uku. Saboda haka zuwa an jima insha Allah rabbi ina tafe da bayani a cikin Jawahirul Ma'ani. Zan zo in karanta muku har littafin Jawahirul Ma'ani zan sa. Za ku ji mai Shehu Tijjani yake faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani. Ni zan sa muku karatun Jawahirul Ma'ani, zan rinka karanta muku Jawahirul Ma'ani. Na san da yawa daga cikin wahabiyawa insha Allah in muka fara karatun Jawahirul Ma'ani za su shiryu, za su san Shehu Tijjani ba tsaran Ibn Taymiyyah ba ne, Shehu Tijjani ba tsaran Abdul Wahhab ba ne, Shehu Tijjani ba tsaran Albani ba ne, ba tsaran su ba ne. Shehu Tijjani ya fi ƙarfin baban Albani, Shehu Tijjani ya fi ƙarfin baban Ibn Taymiyyah, Shehu Tijjani ya fi ƙarfin baban Abdul Wahhab. Zan zo in sanya muku littafin Jawahirul Ma'ani in Allah ya da. Muna fata Allah ya shirye ku ya ku wahabiyawa, ya dawo da ku addinin manzo Allah, ku bar addinin Ibn Taymiyyah, ku bar bauta ma Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shine Allahn ku, Ibn Taymiyyah shine annabin ku.
Kun fi girmama Ibn Taymiyyah akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah shirye ku Wahabiya ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To alhamdulillahi, an saurari yacca a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya tona asirin irin shirye-shiryen da Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala suke yi na ƙoƙarin gani sun rushe ɗariƙa da 'yan ɗariƙa gaba ɗaya, tare da raddin da ya mayar ga Baffa Hotoro akan wasu abubuwa da ya kawo na ƙarya wanda bai fahimta ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.